مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin, 3 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1443. Yau ɗin ita ce ranar 4 ga watan 4, shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara. Idan 'yan uwa ba manta ba, a jiya mun tsaya aya ta 219 a cikin Suratul Bakara, wato ayar da take mana bayani akan kayan maye da kuma haramcinsa da illolin amfani da kayan maye, wanda a yau insha Allah za mu tashi aya ta 220 a cikin Suratul Bakara, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa yas'alunaka madha yunfiqun.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك ماذا ينفقون.
Na'am.
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al'afu.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana abinda sahabbai suke tambayar Annabi Muhammad. Sahabbai sun kasance ba su aikata wani aiki sai sun tambayi manzon Allah, menene hukuncinsa a shari'ance, ya Allah yake so mu aikata? Idan manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi musu bayani, sai su aikata gwargwadon abin da annabi ya musu bayani. To anan ma kamar yadda aka saba, wa yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayan ka ya kai Annabi Muhammad, me ya kamata su ciyar a cikin dukiyarsu, da me da me ya kamata su bayar a matsayin sadaka? Sai Allah ta'ala ya ba da amsa ya ce ka gaya musu qul al'afu, ka gaya musu al'afu, abin da ya saura, abin da ya ragu shi za ka bayar. Idan ka ci sai ka ba da abin da ya rage, ba ka taskace shi ka tara ba. Kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Haka dai Allah ta'ala yake muku bayanin ayoyinsa la'allakum tatafakkarun, domin ku zauna ku yi tunani. Idan mun lura da wannan aya, To ya ƙunshi dukkan nau'uka na ciyarwa, kowane irin ciyarwa, amma a nan an fi mai da hankali akan ciyarwa ta sadaka bayan kula da iyali. Ciyarwa ta me? Ta sadaka bayan kula da iyaye da kula da iyali da waɗanda nauyinsu yake wuyanka. To bayan waɗannan, abin da ake magana shine ciyarwa na sadaka, ciyarwa na kyauta, ciyarwa na taimako. Idan mun karanta littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathirin, i'dadu jama'atin min al-ulama na Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Allah ta'ala ya gafarta masa. Wannan aya maganar da ya akanta shine al'amru bi infaqi ma fadala min al-mali, umarni da Allah ya yi a fitar da abin da ya rage na dukiya a ciyar da bayin Allah. Fitar da abin da ya rage bayan buƙatar bawa, abin da ya rage a fitar a ciyar da bayin Allah, abin da aya take karantarwa kenan. To kaga wannan aya a wannan zamani muna da buƙatar jin wannan aya. Babban malami Imamu Sabuni, a Sheikh Aliyu Sabuni ko Allah ya ji kansa, ya ce da Allah ya ce al'afu, kaga kila tunaninka na iya zuwa cewa afuwa ake nufi ko? To sai malamai suka ce alfadlu wa ziyadatu alal haja, abinda Allah ya ce ka ɗauka ka bayar, abinda ya rage, abinda ya ƙaru akan buƙatarka. Duk abinda ka sanya maka yawa, kar ka ci ka zubar, kada ka ci ka ɓata, kar ka yi ɓanna, kada ka yi haka, ka ɗauka ka ba wani. Abinda ka ƙoshi da shi ba ka da buƙatarsa, shi kuma wani yake buƙata. Ana ganewa? Abinda kai ka ci har ka ji ya ishe ka za ka zubar, to wani yana neman shi. Da yawa abincin da muke zubarwa a kwata a gidanmu, da muna ɗiba samu shanya, to wani zai zo ya ɗebi wannan abincin ya je gidansa a ci. Ana fahimta jama'a? Wannan abincin da matanmu ke zubawa a bola, wannan abincin da matanmu ke zubawa a kwararo a kwata, idan da za a tace wannan abincin a samu rana a zuba shi a shanya, zai yi amfani ga wanda yake mabukacinsa. Kai ba ka da buƙata, amma akwai wanda yake da mai buƙatar wannan abincin. Shi kaga duk abin da ka san wani yana buƙata, ko da dabba ce, kasancewa wannan abincin in na bar shi ko na zuba a wani roba ko kwano, za a iya ɗauka a kai wa tumaki ko awaki ko kaji, to kada ka zubar, a ɗauka a kai musu, ka ciyar da rai. Allah ya sa muna fahimta. Babban malami Imamul Qasimi a cikin Mahasinu Ta'wil da yake fassara wannan aya, wa yas'alunaka ma za yunfiquna, abinda wannan aya take nufi, ay yatasaddaquna bihi min amwalihim, wato qulil afu, kace abinda ya ragu, yatasaddaquna bihi min amwalihim, wanda za su yi sadaka da shi cikin dukiyarsu. Abinda aka ci ya rage za a yi sadaka da shi a cikin me? A cikin dukiya. Wato qulil afu wa huwa ma yafdulu anin nafaqa. Alfadlu ko al'afu shine abin da yake ragewa bayan mutum ya yi ciyarwa. Bayan bawa ya yi ciyarwa, to akwai abin da yake ragewa. To wannan wanda ya rage shi Allah ta'ala yake maganar ka fitar da shi ka ba bayan Allah, ka fitar da shi ka taimaka wa mabukata da shi. Shine abin da ake nufi. Alfadilu alladhi yumkinu tajawuzu anhu, wanda ya rage, wanda zaka iya kau da kai daga gare shi, ya riga ya wuce buƙatar ka, ka iya kau da kai li adamil ihtiyaji ilaihi, saboda baka da buƙatar shi. Jama'a, akwai abin da kafi ƙarfinsa. Allah ta'ala yana son bawa idan ya fi ƙarfin abu ya gwada ya fi ƙarfinsa ya kau da kai a kan shi. Idan ya fi ƙarfin abu.
Mafi yawa wannan tarbiyya to ɓangaren Hausa Fulani ba mu samu wannan tarbiyya sosai ba. Ana ganewa? Dama mun zauna ne don mu gaya wa kanmu gaskiya. Musamman mutanenmu da suke fitowa daga ƙauyuka da karkara. Mutum Allah ya rufa masa asiri amma bai san Allah ya rufa masa asiri ba sai ya tona wa kansa. Duk a ƙasan nan wa ka sani zai zo ya cira ni wata 6 ya samu 500,000, 800,000 a aljihunsa, zai koma gida ya je ya hau mota awaki? Sai Hausa Fulani. Ana ganewa? Wannan rashin godewa Allah ne, ba daidai ba ne. Daga nan zuwa garinku in dai arewa za ka yi a Abuja, ba na tsammanin akwai garin da ya wuce 10,000 a iya tunanina. Mota mai kyau mai AC daga nan har Borno, can gari mai nisa, can bayan gari. Idan mutum za shi Borno, can bayan gari, duka duka nawa ne? Ai can ne nesa, za ka ga kamar ma ka fita a ƙasar. Shi yasa duk wanda ya zo daga Borno za a ga ya galabaita, musamman bare bari sai ga shi a galabaice. Ku ba shi ruwa, daga nesa yake. Allah ya ƙara albarka. Garin ilimi, garin Alƙur'ani, jihar Borno. Muna roƙon Allah ya tsare jihar, ya ƙara mata albarka. ‘Yan uwa, idan Allah ya mutunta ka, ka mutunta kanka. Musamman al'ummar mu ta Hausa Fulani, musamman kuma mutanen ƙauye. Mutum zai zo garin Abuja, Allah ya hore masa ga dukiya a jikinsa, yana da 100,000, 150,000 a aljihunsa, mallakinsa ne Allah ya bashi. Sai a zo ana rigiman take away na sadaka da shi. Ko? Wani ma ya ɗau guda 5 ya tsince naman kai sai ya zubar da abincin. Kaga wannan yadda ka san shugaban mayunwata ko shugaban makwaɗaita, wannan ba tarbiyya ba ne. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku bai cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Yadda kake so ka ci da nama, wani ma yana so ya ci da nama. To ka ɗauki guda 10 ka tsince naman, an ba wasu ba nama, ka yi imani kenan? Ka kyauta kenan? Ka yi daidai kenan? Akwai wanda zai je rigimar take away a sace mai naira 100,000. Wai ya je kokowa take away na sadaka abincin masallaci, shi kada ya kashe kuɗinsa. Shi fa Allah ya baka kuɗi ne don ka kashe. Idan baka kashe ba sai ya daina baka, ya san baka da buƙata. Ko ba haka ba? Allah ya baka kuɗi ne don ka kashe. Allah ya rufa maka asiri ne don a ga rufin asiri tare da kai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, idza ataka Allahu malan falyura afara ni'matallahi alayka wa karamata. Idan Allah ya baka dukiya, ya baka arziki, a ga alamun ni'imar Allah a jikinka da mutuntawar da Allah ya maka. Ta yaya za a gane haka? Ta hanyar sanya tufafi mai kyau idan Allah ya baka dama. Ana ganewa? Ta hanyar cin abinci mai kyau da an ganka an san ka ƙoshi, ba ka zauna cikin yunwa ba. Wani baya iya ba mai yankan ƙumba naira 200 ya yanke masa ƙumba, bai iyawa, sai dai yana yawo da farce yadda ka san farcen kare. Baya iya ba da 200 a yanke mai farce. Akwai wanda ya kasa biyan naira 50 a gidan wanka, ya yi wanka naira 50, ya tafi daji yin wanka. Yana wankan aka laliba aljihunsa aka sace 80,000. Yana wankan a rafi aka lalibe aljihunsa aka kwashe 80,000. In ba dan ba kyau ba sai ka ce Allah ƙara. To amma ba kyau ba za ka ce haka ba, dai ka ce Allah ya kiyaye din dole. Amma dai ina ga Allah ya ban naira 80,000 tawa, ko da naira 100 ina iya biya in yi wanka. Can wanka za ka yi a rafi ba ka san cutar da ke cikin rafin ba, ko ba haka ba? Sannan ga tafiya kafin ka je rafi nesa ne. Wannan kuma za ka shiga gidan wanka a tambaye ka ruwan zafi kake so ko na sanyi, ba haka ake yi ba? A ɗauki na zafi a baka ko na sanyi, ka yi wanka hankali kwance cikin mutunci, ka shafa mai ka fito cikin mutunci. Don Allah wane fi daraja? Zuwa rafi ka yi wanka ko ka biya naira 100? Me yasa nake kawo mana wannan? Saboda al'ummanmu da take garin nan da yawa suna yin abubuwa da dama da yake kunyata mu.
Su za ka gani rataye da fatanya. Mutum ya rataye fatanya ko ya rataye gatari cewa shi ya wuni yau yana neman aiki bai samu ba, don haka yana so a bashi na abinci. Ba kuna ganin su ba? Ai dai mutanenmu ne ko? Addininmu ɗaya kuma harshenmu ɗaya, mutanenmu ne. Wallahi jama'a, wannan abu da muke yi ba daidai ba ne, kuma babu mutumin da ba ya da kan gado a wajen zamantakewa irin Bahaushe, Hausa Fulani. A yau da za a tambaye ka wane ne shugaban Hausawa na wannan unguwa, in ma ka samu to za ka samu ba a yi mashi biyayya. Ana ganewa? Idan mutum ya zo unguwar sai ya je wajen wannan ciyaman, wane eh, daga ina kake? Ni na zo daga gari kaza. To daga gari kaza dawa dawa ka sani yan gari kaza? Muna so ka ba mu wasu mutanen da suka san ka. Idan mun samu waɗannan mutanen mu bincike su, mu ji cewa kun san wannan? Eh, a'a ba mu san shi ba. To ya faɗi waɗanda ya sani da garinsu, sai a kira a tabbatar eh ɗan garin ne kuma lafiya lau ya baro garin. Ana ganewa jama'a? Babu wanda bai da wannan tsarin sai Bahaushe, Hausa Fulani. Sauran ƙabilu za ga suna mitin ko da sau ɗaya a wata domin tattaunawa da juna da haɗin kai. Waɗanda ba sa wannan su ne Hausa Fulani. Shi yasa da yawa moriya da ake ci daga gwamnati Hausa Fulani ba su samu, saboda su ba dunkule suke ba. Ita ko hukuma tana so ku zo cikin tsari, kuna da ƙungiya, kuna da tsari, in ta neme ku za ta same ku ko? Amma idan kuka zama a watse to sai ku zo a wajen hukuma ba ku da daraja. Muna kira ga mutanen mu Hausa Fulani, mu ji tsoron Allah, mu gyara yadda muka samu kanmu. Allah ya ba mu iko mu gyara. Kuma wannan magana da muke faɗi, wallahi ba mu nufin cin fiskar kowa. Wato sai idan mutum ya dame ka, al'amarinsa ya dame ka ne ma za ka yi magana a kan shi. Ana ganewa? Muna nufin gaya wa kanmu gaskiya ne, mu gaya wa kanmu gaskiya. Mutum ya gama shago ya tashi, Bahaushe ya zo kwanta a ƙofar shagon, ruwa na dukansa, ko ba haka ba? Wani ya kwanta a baca, wani je ƙarƙashin gada yana kwana. A ƙauyuka irin inda muke zama ana samun ɗakin haya shekara ɗaya naira 40,000, ɗaki ɗaya single room. Yanzu wannan ɗaki ɗaya naira 40,000 sai ku kama ku biyu, ko ba haka ba? Lalura ce, cirani kuka zo. Idan kowa yana aje naira ɗari ɗari a duk wata, kun tara naira 6,000. 6,000 so 10, 60,000. So 12, eh, 72,000. Kaga gida za ku kama mai kyau, kila ma kowa da ɗakinsa. Jama'a muna fahimta? Idan kun kama gida, ko me ya same ku za a ce ku tenant ne, dole mai gidan ne ya zo ya tsaya maka domin kai tenant ɗin shi ne. Ana ganewa? Idan wani abu ya taso ya faru da kai, a ce mota ta buge ka, ina ne adireshin ka? Babu, ƙarƙashin gada. Ina ne adireshin ka? Baca. Ba ka da adireshi, kai ba kowa ba ne. Wannan ba wulaƙanta kai ba ne? Naira 100 kullum ka ware naira 100, za ku kama gida cikin mutunci. Jama'a muna fahimtar wannan? Ina mana wannan baro-baro ne don a gane cewa in ka ga mutum ya wulaƙanta kansa shi ya so, amma Allah ya ce wa laqad karramna bani adama. Karanta mana aya mala.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad karramna bani adama. Allah ya ce duk cikin halittun da na yi na mutunta dan adam. Babu wata halitta face ƙarƙashin dan adam yake aiki. Ko mala'ika zaka ga mutum yake wa aiki, rubuta ladan mutum yake, ko a ce ya zuba wa mutane ruwa, ko ya kawo hadari, ko ya kawo iska. Wa yake wa hidima? Mutum, dan adam. Allah ya ce na mutunta dan adam. Wa hamalnahum fil barri wal bahri. Ko ina Allah ya ce mun daga darajar mutum a tudu, a cikin teku, dan adam ko ina mai daraja ne. Ya za a yi Allah ya mutunta ka, kai kuma ka zo baka mutunta kanka ba? Ka gode abin da Allah ya maka? Baka gode ba. Ɗan uwa, a yi haƙuri.
Ina faɗa mana wannan ne don mu gyara halinmu, mu gyara kurakuranmu. Kuma dattawa dole ku yi tsari. Kamar yanzu wannan unguwa bai dace a ce waɗanda suke zama a unguwar, ku dattijan unguwar masu gidaje ba ku da masaniya wani yana zaune unguwar na ba ku da masaniya, ba daidai ba ne. Kuna da lauyoyi, kun yi karatun zamani. Duk mutumin da ya zo sai ya zo ya gan ku, ku san da zamansa, kuma ƙarƙashin wa ya zo, kuma daga ina ya zo. Jiya ba yau ba ce, yau ba jiya ba ce, kuma jama'a yau ba gobe ba ne. Abin da ke faruwa yau to yana baka alamun abin da ka iya zuwa maka gobe. Don haka idan mun zauna mun yi gyara, mu yi rayuwa mai kyau mai daɗi. Idan ba mu gyara ba, abin zai cutar da mu. Allah ya ba mu iko mu gyara. Babban malamin tafsiri Ibnu Kathir ya yi riwaya daga Yahaya Ibnu Abi Kathirin annahu balagahu, ya ce labari ya zo gare shi, anna Mu'adh ibn Jabal, Mu'adh dan Jabal da Sa'alaba, da shi Sa'alaba, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sun taru su biyu suna tambayar manzon Allah. Faƙala, suka ce, inna lana ariqa'a wa ahli, ce ya Rasulallah, muna da bayi sannan muna da iyalanmu. Ana ganewa? Muna da bayi kuma muna da iyalai. Fama nunfiqu min amwalina, me ya dace mu bayar mu ciyar cikin dukiyarmu? Mutum ya kai a arzikinsa ma ba zai tafiyar da arzikin ba sai ya tuntuɓi Annabi Muhammad. Wallahi haka ya kamata musulmi mai imani ya zama. Duk abin da zai yi mutum ya tuntuɓi manzan Allah. Eh, me za mu ciyar cikin dukiyarmu? Fa nazalat, sai Allah ya saukar da wa yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayar ka abin da ya dace su ciyar, ka ba su labari cewa qulil afu, ku ba da abin da ya ragu bayan buƙata. Wannan bayani Ibnu Hajar ya fitar da shi cikin Fathul Bari, juz'i na 9, shafi na 408. To wannan ciyarwa da aka ce ka ciyar da iyalanka, ka ciyar da bayinka, to lallai mutum ya tabbatar ba a yi barna ba a lokacin ciyarwa, saboda barna a cikin dukiya abu ne wanda Allah baya so. Don haka Allah ta'ala ya yabi masu imani cikin Alkur'ani, ya ce allazina idza anfaqu lam yusrifu.
الذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Na. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce daga cikin siffan muminai mutanen kirki, allazina idza anfaqu, su ne idan za su ciyar da gida, lam yusrifu, ba sa wuce iyaka, ba sa barna, wa lam yaqturu, kuma ba sa ƙwauro. Barna haramun ne, ƙwauro ma haramun ne. Menene barna? A dafa abin da ba za a iya cinyewa ba, ba daidai ba ne, in dai ba ana sa ran zuwan wani mutum ba. Ana ganewa? A dafa daidai abin da za a ci, barna ba daidai ba ne. Idan ana cin mudu ɗaya a gidanka, a dafa mudu ɗaya, kar a dafa mudu ɗaya da rabi. Idan an dafa fiye da haka, kaga ya zama me? Ya zama barna. Sannan Allah ta'ala ce muminai in za su ciyar da gida ba sa ƙwauro. Menene ƙwauro? Mutum za a ci mudu ɗaya a gidansa ya ba da rabin mudu, ita faɗa yana ihu, ƙasa ana cikin zafi, ana wahala, ba ki gani ne ana cikin wahala. An jima kuma ka gan shi a teburin mai shayi, kuɗin rabin mudun nan da ya ƙi badawa, a sa mai rabin madara da biredi da kwai, sai ka ji 700 ta wuce ka kuɗin mudu ɗaya kenan. Ana ganewa? Kafin ka je ka sha shayi, ka tabbata ka ciyar da gidanka, ba su da ainihin talaucin abinci. Jama'a muna fahimtar wannan. Mutane masu ƙwauro, duk mutum mai ƙwauro baya mutunci a wurin iyalansa, baya mutunci a cikin surukansa. Ko rigima kuka yi da matarka, da kun je gidan iyayenta, farko abin da ake dubawa, akwai cikakkiyar ciyarwa ko ba haka ba? Akwai cikakkiyar ciyarwa, to me ya kawo faɗa? Sannan sai a fara bincike. Amma da an duba an ga ba abinci, to tun nan ka faɗi. Malam, duk gaskiyar ka za ka fita ne a mutumin banza mara gaskiya. Haka za su kira ka, ce ai mutumin banza ne. Kaga ba daidai ne ba. Ana ganewa? Ba daidai ne ba. Da kaga an sanya maka wannan suna, a dubawa na ce ai wane mutumin banza ne, ba haka ake faɗi ba? Me yasa? Saboda kaza. Ba daidai ba ne. Kada ka yarda mutane su ɗora maka wannan kalma. Kuma yanzu mutane za su kira ka da wannan kalma. Yanzu duk mutumin da ya gaza Ba wai rashi ba ne, yana da arziki, amma gidansa babu ƙoshi. Wannan mutum baya mutunci. Jama'a muna fahimta? Wasu fa mutane masu arziki ne fa, masu arziki, amma Allah ya jarabce su da bala'in ruwa. Ana ganewa? Akwai inda in ba na sani ba wallahi ba zan yadda ba. In ba na sani ba, ka sa akwai abin da ka sani saboda alaƙa ce ta kud da kud. In dai arziki ne, ina wannan magana sama da shekara 10, waɗanda suka sani suna cewa bawan Allah na ya ba biliyan 10 baya. Ana ganewa yi? Ko da arzikinsa ka gani a tsaye, a ce maka estate kaza nashi ne, estate kaza ma nashi ne, kamfani kaza nasu ne, wuri kaza nasu ne, banki kaza, ka san wannan Allah ya rufa masa me? Allah ya rufa masa asiri. Matarsa tana cikin wahala. Ana ganewa? Tana cikin wahala. Kuma ina cikin wanda nake da tabbaci akan wannan. Dalili ya sa na san wannan. Me yasa? Saboda ƙwauro. Ƙwauro. Baya son ya ga 'yan uwansa sun zo, bai son 'yan uwanta su zo. Ita kuma idan baƙi suka zo 'yan uwansa ba ta da naira 10 da za ta ba su. Wani lokaci sai ta ɗauki cikin zannuwanta ta sa a je a sayar, ta ba 'yan uwansa kuɗin mota saboda kada ta ji kunya. Domin in ta ce ba ta da shi ba za a yadda ba. Kuna ganewa jama'a? Idan ta ce babu, cewa ake ƙarya take, kuma baya bata. Kuma sai da ya dubara ya auro ba ƙauya, da 'yar boko ya auro 'yan uwarsa da ta gurza hancinsa a ƙasa. Ita ce daidai da shi, amma wannan ba ilimi sosai. Sai ta zauna ba ta da ko sisi. Da aka zauna da ita zaman sulhu, rigima ta taso, ta ce ita damuwanta guda, ko da ba zai bata ba, don Allah ya aje wani abu, in an yi bako ta bashi kaza, a rubuta cewa an yi wane ya zo na ɗauki kaza na bashi na mota. A rubuta a rubuce, ita ba za ta ɗauko kwabo ba, amma ita tana jin kunya a ce mutum ya taso ya zo daga garinsu nesan wuri, ya zo garin nan zai koma gida ta rasa ɗan abin da za ta bashi. Kuma da yawa ba abin da ya kawo su sai hangen arzikin da ke gidan, kuma akwai shi ɗin. Shin jama'a wannan akwai amfani? Ba amfani. Me amfanin arzikinka? Kun ga kuɗin da muke ba mata na cefane, ba muna ba mata kuɗin cefane ba, wannan ɗan abin da suke sacewa ka yafe masu. Duk da sacewa ne, ka yafe, ka kaddara a zuciya ka yafe mata, ka bata. Allah ya sa kana da arzikin nema har ta ci. Idan babu, wallahi mace tana iya sai da zanin ta dafa maka abinci, in dai ɗiyar kirki ka aura. Ɗiyar kirki tana iya sai da zanin ta dafa ma abinci. Mata da kuke gani Allah ya musu tausayi, suna da tausayi. Amma a ce ka kyala matarka don ka ba ta kuɗin cefane, kana binta na yaran naku bamba to bamba, keke da keke, wai kana so abin da take samu sai ka ƙwace, wannan ba daidai ba ne. Allah ya baka zuciyar da zaka ƙyale wa matarka arzikinka ta ci a ciki, hatta kyauta ta sadaka. Allah ya baka wannan zuciya. Wani bawan Allah babban mutum, Abu Sufyan sarkin Makka, sahabin manzon Allah ne, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan bawan Allah mutum ne mai arziki, kuma mutum ne ɗan babban gida, don shi ne sarkin Makka gaba ɗaya. Bayan musulunci matarsa ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulallah, inna Aba Sufiyana rajulun shahihun. Mijina Abu Sufyan mutum ne marowaci, la yutini minan nafaqati ma yakfini, baya bani abinci a wadace. Allah ka saka da kai karan mu haka. Mijina Abu Sufyan mutum ne marowaci, baya bani abinci a wadace. Fa hal alayya junahun in akastu min malihi bi ghairi ci abin da zai ishe ki ishe yayanki. Annabi Muhammad, annabi bai yarda a ƙyale mace da yunwa ba. Imma an tut'imani wa imma an tutalliqani, shine ka'ida, ko ka ciyar da ni ko ka sake ni. Me yasa maza suke ba mu kunya ne?
Maza kuna ba mu kunya. Eh, kar ka zama mai rowa. Da ka cire 5,000 ka ba da kuɗin cefane, idan aka yi cefanen 4,000 aka rage 1,000 ta shiga cikin lissafin mata, kar ka sa ido a kai, ka kau da kai, ka yafe mata, kai mata addu'a ma Allah ya sa mata albarka ciki, ƙyale mata. Wata rana idan rana ta ɓaci gare ka, za ka ga amfanin 1,000 nan. Eh, in dai ɗiyar kirki ce, radda ba ka da shi sai dai ka zo ka tadda abinci, kana ganin cewa yau ta ɓaci, ashe ba ta ɓaci ba. Wannan fa zamanin manzon Allah ya faru, kuma tsakanin sahabbai. Ta ce mijina marowaci ne, baya ba mu abincin da zai ishe ni, ni da 'ya'yana. Ina da laifi in na ɗiba ya Rasulullah? Annabi ya ce ki ɗiba ke da 'ya'yanki, ki ci abin da zai ishe ki. Ka ko san annabi ba zai ba mace dama ta ɗebi abincin mijinta ba idan ba haƙƙinta ba ne a kansa. Ana ganewa? Allah ya gyara zukatanmu. Don haka ya jama'a sai mun kiyaye. Babban sahabi masanin Alƙur'ani Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul afu ai ma yafdulu an ahlika, abin da ka ciyar da iyalanka ya rage. Jama'a muna fahimta bayanin nan? Duk abin da ka ciyar da iyalanka ya rage, ka fito da shi a ba bayin Allah. Haka nan ake so ka fitar da shi a taimakawa bayin Allah. Wa qala al-Hasan al-Basri, al-Imam Hasan al-Basri da ya tashi fassara wannan aya yake cewa zalika alla tujhida malaka thumma taq'udu tas'alu nas. Me yasa ana so ne ka ciyar da iyalinka, abin da ya rage sai ka kyautar, saboda kar ka wahalar da dukiyarka ka dawo kana roƙon mutane. Musulunci bai ce ka kwashe duka ka bayar ba, kai kuma ka dawo kana roƙo, ba a son haka. Ana ganewa? Kar ka bayar gaba ɗaya ka dawo kana roƙo. Ana so ka rage wa kanka wani abu, ka rage wa iyalinka wani abu. To wannan shine imani. Iyalinka suna da abin da za su ci, kai ma kana da abin da za ka ci, abin da ya rage sai ka bayar. Allah ya ɗora mu akan daidai. Eh, don ba a so mutum musulmi ya bar iyalinsa su tozarta. An samu hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qala rajulun ya Rasulullah, wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, indi dinarun, ina da dinari. Dinarin nan babban kuɗi ne, yanzu ya kai 120,000 ko fiye da haka. Eh, babban kuɗi ne. Ya ce ina da dinari, amma a wajen su kwandala ce guda. Ina da dinari guda. Kala ya ce an fiqhu ala nafsik, ka fara ciyar da kanka, domin sai mai gida ya ci yake iya nemowa. Haka ne, gaskiya ne, idan mai nemowa in bai ci ba wata ran za a neman shi. Annabi ya ce an fiqhu ala nafsika. Ana ganewa? Ka riƙa ci kana koshi, bawan Allah. In ba haka ba a waye gari an kai ka asibiti likita ya ci kuɗin, ko ka ci kuɗin ka ko likita ya ci, sai ka zaba. Ko ka ci arzikin da Allah ya baka ko likita ya ci, ka zaɓi ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ciyar da kanka. Kala ya ce indi akhar, ina da wani dinarin daban. Kala ya ce anfiqu ala zawjatik, ka ciyar da matarka. Ana ganewa? Me wannan hadisin yake karantarwa? Cewa girman haƙƙin matarka a kanka, ko ba haka ba, na ciyarwa. Don me? Zuwa kai ka ɗauko ta a gidansu, aka zauna da kai a masallaci, aka yi alkawari da kai, da cinta da sha da ciyarwa da komi nata za ka yi, kace ka yadda. Haka ne? To yanzu sai ka ɗauka ka ciyar ɗin a gani. Kuma wannan cewa ba za ka daina ba sai ka mutu, ko ita ta mutu, ko kun rabu. An gane magana? Sai ka mutu ko ta mutu ko kun rabu. Kai ko kun rabu ma sai ka ciyar da ita akalla wata 3. Eh, kai akwai ciyarwa idan an rabu, in dai saki ne na wanda za a dawo, saki raja'i, wanda shine magana da za mu shiga akai nan gaba kaɗan a cikin azumin nan da izinin Allah. Karatu mu zai karkata ne kan aure da saki, don haka saura ka ki zuwa karatu. A san maza yadda ka tobarar da muke yi, ni karatun nan baya mun daɗi. To dama dan ya daɗi ake maka, dan ya shiryar da kai ake yi, ko ba haka ba? Ba dan ya maka daɗi ba. Mutumin ya ce ya Rasulullah, ina da wani dinari. Annabi ya ce ka ciyar da matarka. Kala ya ce indi akhar, ina da wani dinari daban. Kala ya ce anfiqu ala waladik, ka ciyar da ɗanka, ba ɗanka abinci. Kala ya ce indi akhar, ina da wani ma. Kala ya ce anfiqu ala khadimika, ka ciyar da ma'aikacinka.
Mai maka aiki house boy, house boy. Ana ganewa? Akwai wasu mutane da Allah ya musu albarka sosai. Ka san abin albarka ne. Za a ga mutum mai arziki ne, abincin gidansa daban, abincin abin nan yan aiki gaba ɗaya daban. To wannan ba girma a ciki, baka girma ba. Ana so in Allah ya kai ka inda ya kai ka, ka nuna cewa ya kai ka. Ai mun yi wannan karatu. Duk mutumin da zai ware abincin ma'aikacinsa daban bai girma ba. Ana gane wannan? Akwai wani bawan Allah da na sani, wannan ina ma magana shekara sama da 20. Sani na da shi, bambancinsa da ma'aikacin gidansa shine kwano. Wato kwanansa mai kyau ne wanda matarsa ke sa masa abinci, amma tukunya ɗaya ce ake ci da shi da duk wani mai aiki, direba, mai wanki da guga, kowa kwanan ɗaya ne. Wannan mutum bai gushe ba, yana cikin mutunci da daraja da ɗaukaka, bai taɓa yin ƙasa ba, kullum gaba yake yi. Don haka muke kira ga waɗanda Allah ya ba su arziki, duk abin da aka ci a gidanka ka ba ma'aikacinka. Allah ne ya ɗauko shi ya kawo shi ƙarƙashinka domin ya ɗaga darajarka. Idan ka fita Allah zai baka 100,000. Idan Allah ya duba akwai wannan ma'aikacin ƙarƙashinka da ma'aikata, sai i baka 200,000 don ka ba su. Idan ka ƙi ba su, gobe in ka fita sai mai da kai 50,000. Ana ganewa? Ina misali ne za a gane ɓaro-ɓaro. Sai mai da kai baya. Duk wanda ka gani a ƙarƙashinka ka gode wa Allah, inda ya so kai ne ƙarƙashinsa. Wane ya fi? Ka zama ƙarƙashi ko a zama ƙarƙashinka? Wane ne alkhairi jama'a? A zama ƙarƙashinka, a zama kai za a yi wa godiya. Mutum ya zo gaban ka ya zauna ya ce Alhaji mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Don haka kar a riƙa yin tukunya daban. Wai a ce mutum gidansa ana dafa garau-garau na 'yan aiki, ba girma, ba girma, baka daraja kanka ba. Allah ya daraja ka, shi dai Allah ya daraja ka da ya baka, amma kai baka daraja kanka ba. Ka daina yin haka nan. Arziki amfaninsa a ci, kuma wanda wani ya ci shine naka. Kai fatan Allah ya sa arzikinka ya zama abinci. Duk wanda ba a cin arzikinsa to bai da albarka. Kuna ganewa? Duk wanda ba a cin arzikinsa ba ya da albarka. Wayanda suke da albarka su ne za ga ana ta cin arzikinsu. Kai akwai mutumin da bai san iyakan mai cin arziki karkashinsa ba. Shi yasa iyayenmu idan aka haifi yaro sai su ce Allah ya masa me? Albarka. Me suke cewa? Allah ya masa albarka. Wannan ita ce albarka. Ka ga mutum ɗaya ko ina ana faɗa shi. Akwai mutumin da in ya mutu shi kaɗai sama da mutum 100 sun mutu. Shi kaɗai ne zai mutu, amma sama da mutum 100 sun mutu. Saboda me? A tukunyarsa ake ci. Allah ka sa mu ne za a ci a tukunyarmu. Allah ka hore mana abin da za mu ba mutane, kuma ka ba mu zuciyar badawa. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa wannan mutum, ka ciyar da ma'aikacinka. Kala ya ce indi akhar, bayan na ma'aikacin ma ina da wani ƙari. Kala sai Annabi ya ce anta absaru bihi, kai ka san abin da ya dace, ka duba abin da ya dace ka yi. Eh, ka dubi abin da ya dace ka yi. Hadisin yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 1958. Yana cikin Sahihul Adabil Mufrad, hadisi na 145. Wannan kaga ya gwada maka idan ka gama da waɗancan jeri, sai a koma a dubi 'yan uwa da mabukata, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Ko? Musamman a wannan wata na Ramadan. Ya ku 'yan uwa masu daraja, Allah ya yi mana arziki, Allah ya yi mana taimako, Allah ya yi mana gamdakatar. Abinda wasu suka daɗe suna nema Allah bai ba su ba, mu ko ya ba mu. Shi ne mai Allah ya kawo rayuwarmu cikin wannan wata na mai na Ramadan, wata mai alfarma. Jama'a, yadda muke karatun nan yanzu, a yadda muke zaune yanzu, wallahi azim akwai gidaje da dama wanda ba su da abin da za su yi buɗe baki, ba su da abin da za su yi sahur. A nan garin Abuja nake maka magana, ba ma arewa ba. Akwai wanda ba ya da abincin da zai ci na sahur, ba ya da na buɗe baki, musamman wannan tsanani da aka shiga a ƙasar nan, ba a taɓa shiga tsanani irin wannan ba. A rasa abinci, a rasa abin saya.
Abinci ya yi masifar tsada. Muna kira gare ku ya ku ‘yan uwa masu imani, don girman Allah, duk wanda Allah ya hore masa ya taimaka ma waɗanda ba su da shi. Don girman Allah, don girman Allah, a duba girman Allah, duk wanda Allah ya hore masa ya yi ƙoƙari ko abincin mutum ɗaya yana fitarwa, a taimaka ma waɗanda ba su da shi. Jama'a suna cikin wahala, mutane suna cikin buƙata, mutane suna cikin halin ƙaƙanikai. Akwai wani wanda yake wallahi malami ne, malami ne, tunda mai wa'azi ne, limami, ka gani yana iya kira na tun daga yadda muke, ya ce azumi za a shiga, kwana 2 da azumi abin da za a ci a gidansa babu. Don Allah sadakar da ake samu ta hannunka a sa sunana a ciki, idan an samu a taimaka min abin da zan ba yara, abubuwa sun yi tsanani. Ka ji kamewa irin na malamin addini da kau da kai. Masu marayu kuwa waɗanda suka zo inda muke raba abincin marayu, wallahi jama'a ban san adadi ba, sai dai a ce mun sun zo wasu ka kora su. Ya za kai? Wata mata an mutu an barta da marayu, wasu aikin su ne ya tsaya, mun san yadda ƙasar take ba aiki sosai. Don haka jama'a muna kira gare ku don girman Allah a taimakawa bayan Allah. Wallahi idan muka taimaki bayan Allah, Allah zai sauƙaƙa mana masifa da muke ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa as-sadaqatu taqi Masari as-su'i. Yawan sadaka ba mutane abinci yana kange bawa daga fadawa bala'i. Sai ka ji an ce za ka shiga jirgin ƙasa, sai wani dalili ya sa baka shiga ba. Sai kaga ko da a jirgin nan zan yi tafiya ban tafi ba. Idan ka koma ka bibiya, dalilin wani taimako da kai ma wani ne, wani aiki ne Allah ya ba ya fitar da kai daga wannan masifa. Yawan sadaka, annabi ya ce taqi Masari as-su'i, mutum zai fada bala'i sai ya samu kariya dalilin sadaka. Muna kira ga 'yan uwa, idan masallacin nan ana ba mutane abinci na buɗe baki, kar ka zama ci ma zaune, kai ma ka sa naka. Banda lada akwai ceton rayuka. Wani ba zai iya zuwa ya ce ba ya da shi ba, sai dai ya zo ya zauna ya buri bubi ya ci ya ƙoshi. Ana ganewa? Wannan bara na ɗauki wani bawan Allah limami mahaddacin Alƙur'ani, na kai shi wani masallaci ya ba su sallah, shi zai musu tarawihi ya musu tahajjudi, mota kaɗai sai ya shiga ta 1000 don aje a yi wannan aikin. Amma mutanen da suke wannan wurin, bawan Allah nan sai a sha ruwa da ƙyar ya samu kunun da zai sha, kunun da zai sha, kuma an jima sallah zai yi raka'o'i da yawa, sannan ya kwanta a masallaci lokacin tahajjudi ya tashi ya tahajjudi. Ni wallahi nakan yi tambaya, me yasa mutane suke kin malamai? Me yasa ƙiyayyen mu take akan malamai? Wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa mutane biyu dole ka girmama su. Mutum na farko zishaibal muslim, musulmin da Allah ya bashi furfura, da kaga musulmi ya girma ya yi shekaru ya yi furfura, ka mutunta shi saboda daraja wannan furfura, in ji manzon Allah. Mutum na biyu ya ce wa hamilil Qur'an, wanda Allah ya bashi alqur'ani. To amma ina, kowa yana ga kuɗinsa ba na bayarwa ba ne, shi nashi ba na bayarwa ba ne. Kuma wannan malami, ka ji ikon Allah, ba a wurinsa na fara jin wannan labari ba, wasu ke gaya min cewa wannan bawan Allah da ka turo fa kada yunwa ta hallaka shi, ba ya iya ce maka ba zai je ba, yana jin nauyinka. Amma mutanen nan ba su mutunta shi ba. Kowa ya tafi gidansa ya ƙoshi ya bar malam, in lokacin sallah ya sai a zo wajen malam, ko malam sarkin sallah. Allah ya sauwaƙe. Don haka ciyarwa, taimakawa abu ne wanda Allah ya kira mu akan shi. Allah ka ba mu ikon yi. Abubuwan suna da yawa. Wani abun in ana gaya maka, na Bahaushe ce kare baya ci. Shi yasa idan muka zo wajen karatu muke muku bayani filla filla don mu san abin da ake ciki. Mutane suna cikin yunwa, mutane suna cikin talauci. Ku manta da batun gwamnati, ku taimaka a wanda Allah ya hore muku, ku taimaka saboda Allah. Kada ku rena abin da za ku bayar. Mudu ɗaya, ka san akwai masu ƙoƙari, sai mutum ya kira ka shan ruwa gidan shi. Wallahi ƙoƙari ne ka kira ni gidan ka shan ruwa, amma wallahi gara ka bani mudun gero ɗaya.
Da ka kira da gidanka shan ruwa, gara ka ban mudun gero ɗaya. Dan mudun geron nan, malam, zai kashe man wata ƙura da ta taso. Don akalla mutum biyu, uku, biyar su ci wannan mudun geron. Amma nan ka kai ni ina cin kifi, kifin zamani, ina cin kaza, amma hankali na ba kwance yake ba, zuciyata tana ras ras, ko an ci abinci a gidana ko ba a ci ba. Jama'a, ko ba haka ba ne? Ko sadaka za ka yi, ka nemi dattijo mai iyali, ka auni mudu 5 na gero, ka hada da siga, ka miƙa mar saboda Allah. Malam, za ka ga albarkar da Allah zai maka, za ka ga yadda Allah zai buɗa maka. Allah ya ɗora mu kan daidai. So don haka ya ku ƴan uwa, da fatan za a ci gaba da yi. An samu hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa ibda bi nafsik, ka fara da kanka. Idan Allah ya baka arziki, ka ciyar da kanka, fatasaddaq alaiha, kai wa kanka sadaka. Idan ka tashi sadaka, kai wa kanka sadaka, ka ciyar da kanka. Fa in fadala shay'un, idan wani abu ya rage bayan sadaka, fali ahlika, sai ka ciyar da iyalinka. Idan kai ka ci, sai ka ciyar da mai iyalinka. Fa in fadala shay'un min ahlika, idan wani abu ya rage bayan ka ciyar da iyalinka, falidhi qarabatika, ka taimaka wa ƴan uwanka na jini. Ka taimaka wa ƴan uwanka na jini, dangin uba, dangin uwa. Akwai mutumin da danginsa ba sa cin arzikinsa sai dangin matarsa. Eh? Danginsa ba su cin arzikinsa sai dangin matarsa. Wannan ba siffa ba ce ta mutumin kirki. Danginka wajibinka ne, ba ganin dama ba ne. Suna da haƙƙi a cikin dukiyarka, danginka. Jama'a, muna fahimta? Idan Allah ya baka arziki, idan Allah ya baka arziki, kar a ce ga ɗan uwanka yana yawo baya da tufafin da zai saka a wuyansa, baya da abincin da zai ci. Yadda aka zo watan Ramadan, ba a gwada Allah, amma ina baka wannan ƙalubale kuma ina baka wannan tabbaci. Don Allah ka daure ka samu wani ka tura mai 5,000 ko 10,000 ko 20,000. Kai da kake Abuja kana samun sauƙi ko? Ka samu wani ɗan uwanka ka tura mai wani abu. Ka saurara an jima ko gobe ko cikin satin nan ka ga abin da Allah zai maka. Ana fahimta jama'a? Wani abin muna faɗa maku shine domin lalurar karatu, don ku samu me? Ku samu ƙarin natsuwa akan abin da muke faɗi. Eh, ku samu ƙarin natsuwa. Akwai wani bawan Allah da aka ba shi naira 10,000, aka turo mai cikin ɗalibai, wata ɗaliba ta turo masa 10,000 sadaka. Yana da buƙatar sama da 100,000, amma 10,000 nan sai ya raba ta biyu, sai i tura wa ɗan uwansa 5,000. Yanzu ya rage nawa? 5,000. An jima kaɗan da ya duba wayarsa sai ga an turo masa 50,000. Wallahi jama'a, wannan abun ya faru a cikin azumin nan. Wannan azumin ya faru. Sai an turo masa naira 50,000. Wanda ya turo ma 50,000 ɗin nan, Allah ne ya taɓa zuciyar shi, ya kawo mishi tunaninka har ya sa shi ya baka. Wannan daga wane ne? Daga Allah ne, saboda ya duba zuciyarka da ka iya raba abin da ka samu biyu, ka ɗauki rabi ka ba ɗan uwanka. Annabi ya ce idan ka ci ka ba iyalanka, falidi qarabatika, sai ka duba ‘yan uwanka ka taimaka musu. Jama'a, mu da muke Abuja, to tsakani ga Allah waɗanda suke arewa mun fi su samun sauƙi. Mu yi ƙoƙari mu taimaka musu. Kuma kada ka rena wani, idan ka tura mar 1,000 zai iya sayan mudun gero ɗaya da siga. An samu matsalar yau an kashe ta a yau ɗin nan. Kar ka damu, ka tura mar naira 1,000. Mutanenmu da suke ƙauye, suke arewa, ‘yan uwa, wani za ka ga yana da iyali, malam, mudun gero biyu ko uku shi ba ƙaramin abu ba ne a wurinsa. Muna ganewa? Da yawan mu muna iya sayan buhun gero da buhun suga da sauransu mu rabar, muna iyawa da yawa, amma me, zuciyar bata saba ba. Allah ka sanya zuciyarmu ka sa mu iya taimakawa saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan wato falidhi qarabatika, Idan ka ciyar da kanka, ka ciyar da iyalinka, har wani abu ya rage, ka dubi 'yan uwanka da danginka ka taimaka musu, ka ba su. Fa in fadala an zi qarabatika shay'un, idan ka ba 'yan uwanka wani abu ya rage, fa haka za wa haka za, haka nan kai ta duba 'yan uwa, kai ta duba dangi, limamin unguwarku, malamin da ke karantar da 'ya'yanka, wani malaminka da ya taɓa karantar da kai Alaramma, makaranta allo. Za a gan mu da yawa nan, wasu malaman da suka karantar da mu allo suna nan da rai, ko ba haka ba? Ka je ka gaida malam, ka ba shi naira 2,000, 3,000, dan abin da Allah ya hore ma. Kakka ce sai ka tara. Duk wanda ya ce sai ya tara zai yi alkhairi, ba zai yi ba. Ka yi abin da Allah ya baka ɗan kaɗan ɗin nan, ka yi ɗan kaɗan ɗin, Allah zai sa albarka ciki. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 997. Hadisin yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, a hadisi na 28. Yana can cikin littafin Sahihun Nasa'i, hadisi na 2545. Har yanzu yan uwa, an samu wani hadisi na Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: khairu sadaqati ma kana an zahari ginan. Mafi alherin sadaka da bawa zai yi ita ce sadakar da ta bar wadata. Ka ɗauka ka bayar, baka ƙura kanka ba yadda za ka zo kana bara an jima. Ana ganewa? Wadda ka yi cikin wadata, ka ɗauka ka bayar, sannan kuma kana da abin da za ka ci da kai da iyalanka, to wannan sadaka Allah ya kusanta. Ana ganewa? Yauwa, kai ma kana da abin da za ka ci, idan kar kai ta bara, kai ta roƙo. Wabda bi man ta'ulu, duk lokacin da za ka yi alheri, ka fara da wanda kake ɗaukan nauyinsu. Shine bi man ta'ul, wanda kake ɗaukan nauyinsu, matarka, ‘'ya'yanka, ƙannanka da sauransu. Wallahi iyayenmu saboda zumunci jama'a, iyayenmu saboda zumunci, mutum zai ɗauko ɗan wansa ya kawo gidansa, har yaron ya girma a gidan, ‘'ya'yan gidan ba su san ba mai gidan ya haife shi ba. ‘Ya'yan gidan ba su san ba mai gidan ya haife shi ba, saboda zumunci. Mutum ya ɗauko ɗan wansa, ko ya ɗauko ɗan ƙaninsa, ko ya ɗauko ɗan ɗan uwansa ya aje shi tattare da shi. Idan ba mutum ya san ma me aka yi ba, bai san cewa wannan ba ɗan shi ba ne. Haka iyayenmu suke. Mu yanzu kirkin mu ne yayi kaɗan. Muna da kirki amma ɗan kaɗan, ya yi kaɗan. Kirkin namu ba ya yi kaɗan. Yanzu iyayenmu suke kan addini ko mu? Eh? Ka duba rayuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan rasuwar mahaifinsa, kakansa ya ɗauke shi. Kakansa ya ɗauke shi, yana kula da shi shekara 2, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ɗan uwan mahaifinsa ya ɗauke shi. Ko? A hannunsa Annabi ya girma, ya ta ba Annabi kariya har da ya bar duniya. Shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wannan dattijon ya rasu, sai Annabi ya je ya ɗauko ɗansa, shine Aliyu ɗan Abi Talib. Sai Aliyu ya girma hannun manzon Allah. Ana ganewa? Inda bai kula da shi ba, yau za a kula da nashi? Jama'a kuna fahimta? Shi ne Bahaushe ce alheri menene? Danko ne. Wanda ya kula da shi, to shi ɗin yana da ƙarancin arziki. Su da kan suka yi shawara da shi da Al'abbas cewa ya kamata mu rage wa babbanmu nauyi. Ni in ɗauki Aliyu, kai ka ɗauki Ja'far, mu rage mai nauyi na ciyarwa. Haka aka yi. Annabi ya ɗauko Aliyu ya kawo shi gidansa, nan yake ci yana sha. Shi kuma wancan ya ɗauki wa? Ya ɗauki Ja'far. Alherin da ya yi shi ma yau gashi an saka mai tun a duniya. Allah ka ba mu ikon yin alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sadaka mafi alkhairi ita ce wadda ka ɗauka ka bayar, sannan ta bar ainihin wadata. Wabda bi man ta'ulu, ka fara da wanda kake ɗaukan nauyi. Hadisin yana can cikin Bukhari, hadisi na 5356. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3345. An samu hadisi daga Abi Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: yabna Adam, ya kai ɗan Adam, innaka an tabdhula al-fadla khairul laka. Ka ba da abin da ya rage, abincin gidanka an ci an ƙoshi ya rage, ka fitar da shi wani ya ci, ya fi maka alheri akan a bari ya lalace a yi asara. Ana ganewa? Da wannan azumin ana fito da expired rice, kuke cewa ko expired, wanda ya expire, shinkafar da ta lalace.
Ta yaya za ka bar abinci har ya lalace? Ka ɗauka ka ba bayin Allah, Allah zai maka albarka, Allah zai maka albarka. To kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kai ɗan adam, ka ɗauka ka bayar cikin abin da ya rage na arzikinka, shi ya fi maka alheri. Wa antum sikahu sharrun, ka riƙe shi ka ƙi ba kowa har yayi expire ya lalace. Annabi ya ce sharri ne gare ka, ba alkhairi ba ne. Wala tulamu ala kafafin, ba za a zarge ka ba idan ka aje ɗan abin da zai ishe ka. Ana ganewa? Ɗan abin da zai ishe ka, wannan ba zargi a kanka. Idan za ka bayar, wabda bi man ta'ulu, annabi ya ce ina jaddada maka ka kula da iyalanka, ka fara ciyar da iyalanka, kada ka bari su tozarta. Wal yadul uliya khairun min al yadi sufla. Annabi ya ce hannun da ke bayarwa ya fi hannun da ke karɓa alheri a wajen Allah. Hannun da yake bayarwa ya fi hannun da yake karɓa a wurin wa? A wurin Allah. Kai ko a nan duniya waye babba? Mai bayarwa. Waye ƙarami? Wanda ake ba. Ƙware kuwa. To amma ina sai a yi ta fama da mu. Shi yasa kuka gani kullum ina cika mana da addu'a, Allah ka ba mu ikon yi, don abin daga Allah ne. Allah ya ba mu iko, domin ko da Allah ya baka arzikin sai ya baka iko. Eh, tunda ana rigima da mutane ma akan zakka. To kaji an samu hadisi wanda wancan hadisi da muka karanta yana cikin Muslim ne, hadisi na 1036, yana cikin Sahihu Tirmidhi hadisi na 2343, yana cikin Sahihul Jami'u Sagir hadisi na 7834. Allah ta'ala yake cewa kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayati. To fa haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa dalla dalla, bayani filla filla, la'allakum tatafakkarun, saboda ku yi tunani. Fi duniya wal akhirah, a nan duniya da lahira. Ai kama faddala lakum hadhihi al ahkam, kamar yadda Allah fassala lakum hadhihi al ahkam, yadda Allah ya muku filla filla da waɗannan hukunce hukunce, wa bayyanaha wa awdahaha, Allah ya bayani, Allah ta'ala ya wato ya fayyace bayani. Kazalika yubayyinu lakum sa'iral ayati fi ahkamihi, haka Allah ke muku bayanin sauran ayoyi akan hukunce hukuncensa, wa wa'adihi wa wa'idihi, alƙawarinsa na alkhairi da alƙawarinsa na narkon azaba. La'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, dan ku yi tunani a nan duniya, ku yi tunani a lahira. To sai faɗin Allah ta'ala inda yake cewa fi dunya wal akhirah wa yas'alunaka anil yatama.
في الدنيا والآخرة.
Eh.
ويسألونك عن اليتامى.
Sai ya ce
قل إصلاح لهم خير.
Eh.
وإن تخالطوهم فإخوانكم.
Eh.
والله يعلم المفسد من المصلح.
Eh.
ولو شاء الله لأعنتكم. إن الله عزيز حكيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fi duniya wal akhirah, wato cikon waccan aya ko cikon wancan bayani, la'allakum tatafakkarun fi dunya wal akhirah. Sai Allah ya ce wa yas'alunaka anil yatama, mutane suna tambayar ka akan maraya, menene haƙƙin shi, ya ake zama da shi, menene dokokinsa. Kul, ka gaya musu, islahul lahum khair, in dai maraya ne kyautata masa, agaza masa, kula da shi shine alkhairi. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, idan kuka yi mukhalada, kuka cuɗanya abincinku da nasu, zamantakewanku da nasu, ai maraya dan uwanka ne, dan dan uwanka ne, dan kaninka ne, dan wanka ne, jininka ne. Allah ya ce fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Allah ya san wanda yake gyara, Allah ya san wanda yake banna. Walau sha Allahu la'anatakum, idan da Allah ya so sai ya matsa muku, sai ya takura muku. Inna Allah azizun hakim, Allah ta'ala wato mabuwayi ne mai hikima. Wannan aya da take bayani akan marayu, insha Allahu gobe akan ta za mu yi karatu. Kuma wannan bayani akan marayu, akan wannan aya za mu tashi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.